Mun zo mun wuto ƙauyen Kakumi, kafin mu zo Kankara, wayannan mutanen suka fito gefen hanya sun suka yi harbe-harbe, muka tsaya, suka kama mu, suka tattake mu, suka tattaka ni, suka ƙwace kayan hannun mu. Da sun ce mu tashi mu, sai kuma wani ya tsaya ya dube mu da kyau. Ni da ƙanina muna sanye da tagoyi masu kyau, sai suka ce kai mu tafi da su. Kwana muka yi muna tafiya a ranar, har gari ya waye muna tafiya a ƙasa. Wasu daga cikin yara na ma ba su da takalmi, har yanzu kafofinsu akwai kaya a cikin wanda suna sun suke. Haka nan muka je, ba su ba mu ruwa ba sai da muka kusan kasa, sai suka mu kusan kasawa, suka ba mu ruwa ɗan kaɗan. Da ƙarshe muka je cikin wani daji, suka ce mu kwanta a haka a ƙasa. Bayan nan suka tashe mu, suka ɗauke mu kuma a babura. Bayan tafiyar da muka kwana muna yi, suka ta lulawa da mu cikin daji. Daga baya aka kai mu wani wuri shi ma cikin daji.